Faila ta Shehu Ibrahim. Da dai girma da karatuka da suka yi da ilimin muka sai kare suka koma gona shehu, gona ta gaske. Malami ya gama karatunsa, ya gama iliminsa, ya gama komai nasa, ya koma ƙarƙashin wani jagora a zamaninsa, ya koma hadiminsa a gona, ya koma hadiminsa a ɗiban kankare na gini. Kai ka san wannan ba sauran irin malami ba. Kuma haka abin ya, kuma dukkan sun yi albarka, da malaman da sarakunan da masu kuɗin da duk almajiran, duk wanda suka yi intisabi, Allah ya musu albarka. Irin ta muke nema mu. In ka ga min gigice al'amarin Shehu Ibrahim, a an gaya mana kaza ne, kaza yi kaza, kaza yi kaza. To tunda mu ba kowa ba, mu ba komai ba, ba mu ajiye ba, ba mu ba wasu ajiya ba, ba mu san kowa ba, me za mu yi? Sai mu yi abin da ake faɗa. Ta wancan mayin wakili na baku kissa, ya wuce ya tarar makota sun zauna, wannan ya kato, wannan ya kato, an zauna. Shi kuma daman wannan mutum bai karya ba, bai ci abincin rana ba, magarba ta ya wuce ya ga makota sun aje tuwo. Ya wuce ya zo ya wanke hannunsa kawai a huta ya zauna, aka gama cin tuwo abu da shi. Ya ce ya baku lafiya. Sai dai makoci ya kalli makoci ya ce, kai bakonka ne ne? Ya ce a bakonka ne. Ya ce a ta nake gurin ka ya zo. Ya ce a ta nake kai. Sai zaka kira kai, wa ka sani? Sai ce tuwo tuwo. Shi kenan ya gaba. To saboda haka mu ma mai muka san abin da ake faɗa, gagarar shehu da bunƙasarsa da ƙarewarsa a annabi, nan aka gaya mana muka riƙe, kuma nan muke bi. Shehu ma Tijjani ya ce,
Wal manuli an akuna.
Kula mun ce mini ni ma in zama
abda hubbin wa ikhtidami.
Bawan nan na soyayya da hidima kur, in yi soyayya da hidima. Allah ya lamunce mana soyayya da hidima, hidiman nan ta jiki da kuɗi da komai. Innal ladina khadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu. Haka ya ce wanda suka yi min hidima, innal khadamuni nalu muradahum, sun samu muradahum sa'adatan, arziki, wa malu, har malu din. Ga mahaifin Khalifa Isa Karabina da shi aka je ziyara cikin shanan Kano. Shehu Ibrahim ya kalle su, in su 10 ne, cai ku tara ne. Su shi ma suka ce na'am na'am, ba ja. Kare ya mutu a saura. Ku tara ne, kaddara su 10 ne. Shehu Ibrahim ya ce ku tara ne? Su ma ce mu tara ne. Ba ce a'a mu 10 ne. A ce mahaifin Khalifa Isa Karabi ba za a dawo da shi Najeriya ba. An baro ƙasar Senegal ɗin a Mali, a makabarin zai na nan ba mako. Shi sa muke yin wato tauriya. Ya rasu a Mali, aka ɗauko Mali ɗin. In malu ne ba dukiya ba kenan? Malu ya rasu a ƙasar da sunanta malu da larabci, malu dukiya. Ta za ka ɗauko dukiyar kuma aka dawo da ita gidansa. Yanzu malu ce a gidan Marabi ɗan Jirgi. Malu ko ba malu?
Akwai ta.
To abda hubbin wakati dani zama bawan soyayya da hidima, in ji ɗan Usmanu. Na'am.
Wal manu faidan amiman.
Kula mun ce mini faiba gamammiya, in samu faiba gamammiya, kuma an bashi gigita a shehu irin shehu ma Tijani. Eh, ka nema ma kakka nema, amma za ka ga a nitsa ake, ba wani gigi, ba wani hayaniya, ba wani jawo abubuwa gama wanda duk ya intisabi din kuma a ciki bayan ciki. Na ma za ke gaba ƙari a shehu, to kuma a cikin ma almajiran shehun nan ma akwai, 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 akwai. Eh.
Muntijan duna.
Muntijan faiba mai intaji, mai haihuwa, mai ci gaba, kamar mai haihuwa kenan. Duna atikami ba, koma bayan ta zama bakarara, zama faiba mai ci gaba, kuma Allah mun ce masa ba aƙini ba ne shehu yana faila. Da duk waɗanda suka yi intisabi, da duk ma waɗanda suka yarda kuma da abin da yake ciki, ko da ba wai su suka yi wannan littafin ba, abin da ake da buƙata bayan kayi mankas kuma a ganka a nitse shine gwani. Amma ba wanda zai dan tsotsa kuma yazo yana tambele ba, a ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da kai yaro. So ake kai mankas kuma a ganka a nitse. Ta macen baya a baya gaya ma ai wuce hatta jam'in wa farqin na atuhu dawma dawami. Shi Shehu Ibrahim din da suluki da jazabi yake wa al abasara ainaka misliya sa'iran suluki wa jazabi wani ulumu fiyudu. Ba wani gwani a tafiyan nan Sai wanda ya fana'i ya baƙa'i, ya sukuru ya sawo.
Na'am.
Shine gwani. Amma dan ka kankame kana zagin ɗan faila sun faɗi kana kai baka ɗanɗana ba. Baka ɗanɗana ba, baka santa ba, zagin su kake, baka san komai ba. Ko kuma wanda shi kuma ya ɗanɗana ya haukace ya makale a can, duk ba gwanaye ba ne. Wato wancan yana haƙiƙa ne, wannan kuma ya makale akan shari'arsa. To sai ka haɗa biyu, muntijan juna cika ne.
Na'am.
A same ka ka ƙare, amma a kasuwa kai ne, a makaranta kai ne, a gurin ayyuka kai ne, a kamfani kai ne, nan kuma a ƙarshen ka a ƙare kake. Shine a muntijan duniya cika ne. Za su mole libi ali.
Na'am.
Ma'abociyar gamewa a duk aiki na.
Wa lisani.
A harshe na a ji ta in na faɗa da na fara magana a sanni ne.
Wa qilami.
Da alƙalma na a rubutu na ce ya aka yi haka.
Hubbukum a'la kafili.
Soyayyar ku ita ce ƙololuwar mai lamana kafilin, an ce kafilu wanda yake karɓar abu ila mace ba kaman garanto. Kaman garanto, son ku shine babban garanto.
Na'am. Bil amani wal
A cikin zaman lafiya, amani, Wato aman burirrika kenan.
Na'am.
Amani wato buri.
Wal marami.
Da kuma abin nema.
Na'am.
Son ku ya kawo komai, kuma mun ga haka. Isa idan ka yi tafi a cikin lamarin nan, ko a yadda ko kar a yadda, ko a sani ko kar a sani, ka samu muradi.
Na'am.
Na'am.
Inna kulla sayd fihi.
Domin dukkanin kayan farauta, duk wata farauta a cikin son ku ne, ba a fita a kamo ɗakin jaji ko ɓauna ko mazo ko gada ko barewa, a'a.
La tuhash la tuhani.
Ba a cewa an yi hasha banda kaza, ba a ɗara kaza, komai din yana ciki.
Na'am.
Shine in an ce hasha kamar istisna'i ne. Ba a tsare wani abu, komai yana ciki.
Fadmanu li hubbakum fihi taraki.
Ku lamince mun son ku ya barhama. Fihi taraki, wallahi a cikin sansa taraki yake.
Liddawa.
Mu mun ga haka, mun ga haka, Allah ya sa mu ci gaba da ganin haka.
Amin.
Duk abin da mazajen farko suka samu, Allah ka kamanta mana.
Amin.
Shi yasa muka kuna ba ma jin tsoron kauri, wanda zai so mu a harkar ya so mu a harkar, wanda zai kiyayya a harkar bismillah, wanda kuma ganin hasken ne yasa shi kuma gira ce, shi ma bismillah, ita ma akwai babunta. Akwai kiyayya ta jahilci, akwai kiyayya kuma ta gira. Wani haka za ka wuce shi a guje, kamar yadda wani direbobin da suke, sai su nemi wasu tsatsabe tsatsabe, duk wanda zai wuce su sai su tsatsaye masa mai. Kana in dai ka wuce su man ka sai ya kafe. To kaga yi gira ce wannan. To saboda haka a faila an ganka kai dai ba wai hakikanci kake bayyanawa da wata shiga ta muni ko ta kaza ko ta kaza ko ta zagin wasu magabata ba, a wani al'amarinsa gira ce kawai. To in dai gira ce gaskiya, wa bi zalika wala tanafuzul mutanafisun. Wa fi kuma man kuntu fihi agiru agiru alaikum summa fihi ala allazi yadiru bihi in kana huwa yadiru. In dai al'amarin na gira ne na yan uwa, to ayi haƙuri da masoya, dama ita soyayya ta gaji haka. Soyayya ai a cikin ta akwai azaba ai. A cikin abin da kake so za a yi ma azaba. Kuma wanda bai san yaran soyayya ba ya nemi masu son yan mata.
Gaskiya.
Jaje ta juya masa baya ko ya ga mai kasa shi. Ta ce ya saurara, ya to cikin bakin ciki, yana cikin bargo a kwance yana bakin ciki, ba sa tare da ita suna tare. Bala'i kenan. To soyayya ta gaji haka. In dai abu ne a cikin masoya yan kwaila ya kai juna uzuri kawai. Soyayya ce. Na'am.
Khalisan min kulli shawbin.
Soyayyar nan ta zama khalisan min kulli shaubin, ba komai a cikinta na wani ƙara ruwa a ciki, madararta. Shaubin kamar mai madarar shanu ta ƙara ruwa, ko ta jika kuka, kuka ba koriya ba kwalaba, ƴaƴan kuka. Ka san masu nono suna jika wannan ƴaƴan kuka. Mu ƴaƴan kuka muke cewa da ita, kuka muke cewa, amma dai Hausa yanzu da za a gane kwalaba.
Ba ake cewa.
Kwalaba ake cewa. To ta je kwalaba ta zuba a nono ba ta samu shauwa ba. To shi ma ya ni ce ni failan nan madararta nake so khalisan, soyayyar nan khalisan, tsaftatacciya, min kulli shaubin, ba wani shaubu a ciki.
Fasiwa ainun fisani.
Domin waninku shine asalin daɗewa. Duk mutumin da ya kama waninku, wala tattabi lil ghairi fa huwa qati'atun wa dhaka ittisalu fattabi ghayrahu lagawa.
Na'am.
Wa dhaka ittisalu, nan ne ittisali, fattabi ghayrahu lagawa. Wani sarke shi wargi. Fasiwa waninku ainun fisali shine asalin yankewa. Kan kuma baya baituka kamar biyu kunji.
Na'am.
Dan kuma baya kaɗan.
Fadmanu li hubbakum.
Fi taraki liddawami.
Khalisan min kulli
Ya hubba kuɗin khalisan tatacce min kulli shaubin ko Fasiwa wani soyayya ku ainihin fisami shine asalin datsewa, yankewa. Eh.
Innani minkum ilaykum.
Domin ni ɗin nan naku ne, kuma ba inda za ni sai ku.
Na'am.
Naku ne ni, kuma da inda aka ga inda sai da kisa inna ni mahamata rani shugula bi Ibrahim kenan, minkum ilaikum.
Na'am.
Daga gare ku ne kuma nan gurin ku ne.
Waj'aluni fi dhimam.
Ku sa ni cikin zimam. Zimam.
Na'am.
Wato cikin zimma, kariyarku, cikin alƙawarinku.
Na'am.
In zama cikin ku. Wannan addu'a cikin Tijjani bin Usman, Allah ya dilmiya mu cikin ta.
Amin.
Allah ya dilmiya mu cikin ta.
Amin.
Ya dilmiya mu cikin ta. Eh.
Wassalatu dhati lidhati.
Salatin Allah ga Allah.
Dawamul khairi hali.
Da zama madawwamin faila hami mai tumbulo wannan. Dama sunanta faida. Dama ita kuma faida ba kwazari ba. Jama'a, ku yi wata arifin faida adalci ma. Faida naka ce kwazarin ruwa, irin ruwan nan na marka-marka cikin watan Ogas, akramakumullahu. Ruwan da aka kwana ana yi. Eh? Kaza ambaliya da Allah babu yayi a ciki.
Akwai.
Babu kashin kaji a ciki, ba ledoji a ciki, ta tafi. Amma dai fa amma zabar fa ya zahu jufa'an wa amma ma yafa'un nasa fa yamkut fil ardi. Akwai ba za ka iya ganin kaza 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 kaza, amma abin da ake nema tsaftataccen wanda zai kwanta ya amfana. Eh? Ai faidu kada an maici hatta na lahu kullul anani. Kowace wannan failar, wato kullul anami na lahu, duk wani abin da ba Allah ba ya samu faila. Anami halittu kenan. Wato mun ya irin wani tarihi, ɓeran da kake kamawa a baya da ɗan tarko na ƙarfe, a yanzu in ka za masa kuli a jikin tarko ya zama ɗan faila, ba zai gane ba. Ya gane?
Ya gane.
Yanzu sai ka zo da littafi, littafin ma wannan ka hawa ya bi.
Baya da shi ma ya gane.
Komai akwai failar a ciki. Ci gaban ta wurin zamanin nan ka iya fasara shi da faila. Yanzu me sai da kaset wanda yake zaɓa ƙofar bai yi runkun da kayan kasa-kasai a bayan keke, a bayan babur, yana ta runkun. Yanzu in ka gaya masa a memory abin yake, ya zai gamsu in ya rasu shi wancan. Yanzu shekaru 50, 40 da suka wuce, a karan kumullahu, a ce to shi kansa ma memorin a yanzu gashi fa yi ake live ko kuma kowa ma. To Shehu ya gaya mana haka, wa zamani fi makani wa makani fi zamani. Shi sa zamanin na karni ne na 21, duk yanda kake tunanin haka. Shi sa kar ka sa ra'ayin rufe wani, ba a rufe kowa a wannan zamanin. Canja dabara. Kaga ai da siyasa su Malami da Kano ai ba irin wannan bace ta sun Shagari, ta samu bakin zo, irin ta yanzu ce. To dole sai ka canja, zamani na tafiya kana canja dabara. To hatta a addinin, to kuma wannan canje-canjen duk faiba kenan. Duk abin da ya zo ɗauke shi a faiba. Yawwa, ba faiba ta ɓele ba, faiba ta ɓele ba mu santa ba. Gyaruwa faiba, gyaruwa muka sani. Yawwa, amma yanzu a ce mutum yana da awar faila, ya jawo kansa abin da zai ji kunya a gaban makiyarsa. Kai ka ji kunya, ba Shehu ne ya ji kunya ba. Shehu kam tasa ta yi kyau. Na'am.
Warida anha wa anha.
Yaddar Allah ta tabbata gare ta daga gare ta.
Fi iftitahi waqti.
A cikin buɗewa da katamawa.
Ma shada hadha tijani.
Matuƙar wannan Tijani, Shehu Tijani kenan, matuƙar ya rera ya ce ma ya kai ɗan uwa karkata tafi gurin gwarzon nan.
Sahibu.
Shehu Ibrahim kenan.
Jalla.
Wannan dai a taƙaice kenan. Allah ya gadan mana waɗannan addu'o'i.
Amin, Shehu.
Allah muna roƙon alfarmar manzan Allah, alfarmar Shehu Tijani, alfarmar Shehu Ibrahim, alfarmar Shehu Man Tijani, alfarmar Shehu Malam Inuwa, alfarmar su da muka faɗa ɗin nan. Allah, waɗannan abubuwa na dukkanin abin da mazajen farko suka samu na ci gaban duniya da lahira, ilimin zahiri da baɗini, da wannan intaji da wannan istimrai, Allah ya gadan mana. Ba mu da komai, ba mu da kowa, mu ba kowa bane, mu ba komai bane. Allah, mu raunana ne. Allah ya mana komai. Farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Ibrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima wa barakatini lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka alkhairi.